Musamman shugabancin matan nan da ko da yaushe ake cewa ga waɗanda suka wahalta ba a ba su shugabancin nan ba, ki mai da hankali ma wajen kallon wannan, sai kuma a ƙoƙarin bugewa da guzuma misali.
To wane shugabancin ne aka ce maka ba su wahalta ba?
Ko akan shugaban ko woman leader ta kuma ana goranta mata.
Allahu akbar, mutane ne ba su da lissafi. Mai girma da Rabi'u Musa Kwankwaso, don haka muke ce masa mikiya mai hangen nesa. Yanzu ka duba shugabancin Sagagi, shugaban jam'iyya adali mai mutunci mai haƙuri. Muna yin sa kuma muna yin girmama shi, muna girmama kujerarsa. Sai aka ce mai girma da Rabi'u Musa Kwankwaso wa'ancan 'yan tozallan siyasar wancan baba mai gilashin robar da suka je suke yin su kafar su ta hagu a PDP ta dama a Ganduje a Butulci Party. Suka je suka kai kara suka ce mai girma Santa Rabi'u Musa Kwankwaso ba adali ba ne. Dan yana son ya nuna adalcin, sai ya ɗauko 'yan tsohuwar PDP sai ya ba su shugabancin jam'iyya, ya ba su mataimakin jam'iyya, ya ba su ciyaman na Kano South. To yanzu da adalcin da ya fi wannan shugabancin gaba ɗaya sai ya miƙa musu.
Daidai ne kuma ku Kwankwasawa misali?
A mu daidai ne. Ai ba za ka zo abu an ce da 'ya'yanka da 'ya'yan jama'a an taho ka ware 'ya'yanka duk ka miƙa musu mukamin da ba a wofintar da su za kai. Yana son ya nuna wa duniya ba zai wofintar da kowa ba. Adali ne shi, ba 100% ba dan daidai sai Allah, amma zai yi adalci 90% ko 80%. Sannan shugabancin mata idan ka zo, sanda ita woman leader suka taho da mai gidanta Hafizu, sai aka ba Abubakar, sai aka ba ta mataimakiyar woman leader. Da aka ba ta mataimakiyar woman leader, yanzu sai zaɓe ya kuma zuwa. Idan ka mayar mata da mataimakiyar woman leader, ai ka ci fuskarta. Me wani position ya bata za ta dace? Ai balansin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ita ce deputy woman leader ta Zainab Abdu Bako. Saboda haka sai mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa aka yi ƙuri'a. Da shi duk abin da ake ƙuri'a ake ba shi yake zaɓa ba. Isa aka yi ƙuri'a, da aka yi ƙuri'a sai aka ce kar a dubi gida. Ka gane? A dubo wa'anda ake ganin za a mai da su saniyar ware, su ma daga ɓangaren ta ana cin ane musu dariya, ana ga to aga wace kujera za a bata, ba za a bata ba, yan Kwankwasiya za a ba tsalla. Ka gane? Saboda haka sai ƙuri'a sai ta faɗa a kanta, sai ta ci. Sai aka ce tunda an yi adalci akan su Sagagi, a wannan kujerar ta mata ma a yi adalci. Wallahi azimu ina mai tabbatar maka wannan kujerar ta Kano Central da nake kai kuma assistant woman leader ta jiha, idan mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu zai karɓe ta i balancing, ni na san ya san wace ce A'in Jafar kuma yana kaunata. Na rantse da tsarkin mulkin Allah yanzu zan sauka in ba da ita, kuma in ƙarya nake faɗan wannan magana Allah ka bayyana ni, idan gaskiya nake faɗa Allah ka bayyana ni. Wallahi wannan kujerar da nake bi yanzu in zai bai wani i balancing, idan ba sauka ta zan sai na tsaya shugabanci zai san ni wace ce.
Ba dan kujera kike Kwankwasiya ba ke?
A ni ba dan kujera nake ba, dan mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso nake. Na san dan halal ne shi, yana saka alheri da alkhairi, bai taba saka alheri da tsiya ba. Gwamnan Butulaye ne yake saka alheri da tsiya. Yanzu kaga shi da aka ciyo mara zaɓen aka bashi, kaga da tsiya ya saka. Na biyu da ya ga zai kunyata ba zai ci zaɓen ba, suka je da tsiya da tsiya tsiyan nan suka karɓi zaɓe. Amma ga tsiya da tsiya tsiya nan tana bin su, suna ganin ta ɗaya bayan ɗaya, kuma sun dinga ganin ta har shirin da muka yi na kada su zaɓe sai mun gama da su, alfarmin manzo Allah sallallahu alaihi a ruwan sanyi da lumana. Saboda haka nake kira ga jami'an tsaro, lafaze-lafazan bakin Audu Ciranci da Kabiri na Madabu da Zabiyan Birni mai ruwan karas, ya kamata jami'an tsaro ku sa kunne a kai. Mu ba ma irin wannan lafazin, amma in sun gaya mana za mu zo mu rama. Mu ba mu taɓa kirkirar abin da za mu zamanto mun tashi hankalin wani a jihar Kano ba. Amma an sun faɗi ɗaya za mu faɗi goma. Yanzu kai Audu Ciranci da kake cewa kar a ragawa ɗan Kwankwasiya duk inda aka gan shi, Audu Gudu sarkin taɓargaza na gidan Fed. Yanzu kai kana da bakin magana. Yanzu an mai girma santa da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce da yan Kwankwasiya duk inda kuka ga ɗan Gandujiya Butulci Fati kar ku raga mar, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba da jama'ar da za ta, wallahi babu wani jagorancin da zai tsare wannan rigima a Kano, ba shi. Amma saboda mu masu son zaman lafiya ne, ba zai yiwu ba, ba za mu ba kuma mu.